Assalamu alaikum. Barkanmu da kasancewa a cikin sabon shirin sharhi da kuma kanin jaridu. Shirin da yake kawo muku manyan rahotannin da ake bugawa a sassan duniya domin fayyace muku halin da duniya ke ciki. Shirin namu na wannan lokaci kai tsaye zai fara daga ƙasar Lebanon. Ƙungiyar Hezbollah a Lebanon ta yi barazana ko kuma ta yi ikirarin ɗaukar mataki sakamakon wani hari da ya ritsa da babban jami'inta. Ƙungiyar ta Hezbollah ta bayyana cewa tana yunƙurin ɗaukar matakin mai da martani akan abin da ta kira da karya ka'ida da dokoki. An bayyana cewa dai wannan al'amari ya janyo zaman ɗarɗar da kuma tashin hankali a cikin yankunan da abubuwan suke wakana, inda ƙungiyar ta bayyana cewa tana yunƙurin ɗaukar matsaya ta gaba domin yunƙurin mai da martani akan abin da ta kira karya dokoki. Idan shirin namu kuma ya dangana ga ƙasar Ukraine, zuwa yanzu an tabbatar da mataimakin shugaban ƙasar, ma'ana Vladimir Zelensky, mataimakinsa ya yi murabus tare da sauka da kan mukaminsa biyo bayan wani sumame wanda hukumomin yaƙi da cin hanci da rashawa suka kai zuwa gidansa na bazata. An tabbatar da cewa dai a halin yanzu ƙasar ta Ukraine tana cikin mawuyacin halin na tashin hankali, sai kuma gashi abin da yake faruwa, kasancewa ƙasar tana karɓar tallafi daga ƙasashen waje. Ana zargin ayyukan cin hanci da rashawa suna ƙara ƙamari a cikin hukumomi na ƙasar. Idan rahotannin namu kuma suka dangana zuwa ga ƙasar Iran, jagoran juyin juya halin ƙasar Ayatollah Khamenei ya bayyana cewa a halin yanzu ƙasar ba ta buƙatar wata alaƙa ta diplomasiya ko kuma tattaunawa da ƙasar Amurka, inda ya bayyana cewa har zuwa wannan lokaci hukunce-hukunce na ƙasar Amurka suna goyon bayan abin da bai kasance na adalci ba, inda ya bayyana cewa babu wata ma'ana ci gaba da tattaunawa da ƙasar Amurka matuƙar ba za a mutunta muradai da kuma alƙibla ta ƙasar Iran ba. A cikin wani jawabi wanda jagoran ƙasar ya gabatar, Khamenei ya bayyana cewa manufar kalmar juyin juya hali ta samo asali daga ƙasar Iran ne, yayin da a halin yanzu kalmar ta zama wani babban abin tattaunawa a faɗin duniya, inda ya bayyana yadda ƙasashen yamma ke bayyana ra'ayoyinsu akan yanayin siyasa da al'amuran da ke wakana a yankin na ƙasar ta Iran. Jagoran ya bayyana cewa ma'anar tsayin daka yana nufin al'ummomi su tsaya guri ɗaya tare da ba da haɗin kai domin ciyar da ƙasar su gaba ta hanyar lumana, kyautatawa da kuma mu'amala kyakkyawa. A cikin wani rahoto mai alaƙa da wannan, ƙungiyar wasanni ta ƙasar Iran ta janye, ma'ana ta janye daga tunkarar wasan kofin duniya na shekarar 2026. Hukumar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Iran ta bayyana wannan al'amari ne sakamakon abin da ta kira da wariya sakamakon wasan za a buga shi a ƙasar Amurka, inda hukumar ƙwallon ƙafa ta zargin cewa an nuna mata wariya sakamakon hana ba da tikiti ko kuma biza ga waɗansu jami'ai na ƙasar Iran. Ƙasar Iran ta bayyana a karan kanta cewa tana goyon bayan dukkanin waɗansu wasanni na ƙasa da ƙasa, amma ta bayyana cewa wajibi ne a samar da daidaito domin kare dukkanin muradun ƙasa. A cikin wani rahoto daban, hukumar tsaro a ƙasar Amurka ta gurfanar da wani ɗan ƙasar Afghanistan a gaban kotu biyo bayan zargin wani harbin bindiga wanda ya ritsa da jami'an National Guard mutum biyu, wanda zuwa yanzu aka bayyana cewa guda a cikin su ya rasa ransa, yayin da guda yake kwance a gadon asibiti yake neman kulawar gaggawa ta likita. An fara bincike zuwa yanzu domin gano asalin hakikanin abin da ya faru, yayin da hukumomi a ƙasar Amurka suka bayyana cewa shari'ar za ta ci gaba kamar yadda dokoki na ƙasar Amurka suka tanada. Idan rahotannin namu suka sake koma zuwa ƙasar Iran kuwa, ministan harkokin ƙasashen waje na ƙasar Iran, Sayyid Abbas Araghchi, ya bayyana cewa a wannan lokaci da ake ciki, tattaunawa tare da maslaha shine abin da ya fi dacewa ga ƙasashe, musamman a lokacin da ya bayyana cewa yankin na gabas tsakiya ba zai ƙara jure ci gaba da tashin hankali ba. Ya ƙara da cewa tattaunawa ita ce mafita ga ƙasashen da ƙasashen nahiyar Turai. Dole cewa akwai bambancin fahimta tsakanin ƙasata da Faransa, amma wannan ba zai hana tattaunawa domin kawo maslaha ba. Ya bayyana cewa a halin yanzu ƙofar ƙasar Iran a buɗe take domin tattaunawa kafin al'amura su ƙara lalacewa.